Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙin Dare wallafar Asmina Ziyan. Misalin ƙarfe 9 daidai ta shigo gidan ta sauke Rukayya tare da gaggawar hura wuta domin ta aiwatar da umarnin malam. Tana horawa wutar na mutuwa, da ƙyar bayan ta sha baƙar azaba wutar ta soma ruruwa. A galabaice ta kwanta tana mai da haki, hawaye na mata ambaliya. Ta kai hannu ta shafa cikinta, wanda in ba ita ce ta gaya ma tana ɗauke da ciki har na wata 5 ba, to ba za ka taɓa fahimta ba. A hankali ta limshe idanuwanta, tunani barkatai suka fara cinkoso a zuciyarta. A sarari ta ce, "Astaghfirullah," tare da miƙewa tsaye da ɗan ƙarfi saboda saɓan da zuciyarta ta bijiro mata da shi. Ko da ta kai kallonta ga wutar, har itace sun soma janyewa, ta girgiza kai. Ta durƙusa a gaban murhun da suka ƙirƙira da duwatsu, ta gyara tare da ɗora tukunya. Bayan mintuna 55 ruwa da ganyen suka tafasa, ta juye a wata gajeruwar roba baka, sannan ta ja hijabinta ta fita. Tafa take a hanya tana ambatan Allah har ta isa gidan da zata. Bayan ta gaishe su, ta nemi su yi mata taimako su ‘yan mata haƙƙin magarya. Sai da aka yi shiru sannan aka ce na siyarwa ne ba sadaka ba, bata ce ufan ba. Ta soma kwance gefen zaninta, ta ciro ₦50 ta ce, "Gashi a bani." Babu musu matar ta ce, "Nura, kullo mata haƙƙin magarya na 50." Ya ce to. Kamar mintuna 11 ya bata, ta yi godiya ta fito da tunanin yadda san duniya ya yi wa mata da maza kisan gilla har ta iso. Salar azahar ta fara gabatarwa, sannan ta zo ta fige ganyen tare da haɗe shi da na malam wanda ta tafasa tun kafin ta fita. Kana ta ɗauki ruwan ta kai ban ɗaki, sannan ta zo ta ɗauki Rukayya ta cire mata kaya, ta ɗaura ta kan tabarma ta soma yi mata wanka kamar yadda malam ya zayyana mata. Abin al'ajabi, kafin ruwan su ƙare ta nemi tururuwar ta rasa, bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Bayan ta ƙare mata wanka, ta ɗaura mata zani tare da rungumo ta ta ajiye ta a gefe. Sannan ta zo ta gyara mata shimfiɗa ta mayar ta zauna tana kallon Rukayya tana gode wa Allah da kuma malam, kasancewar tun ba je ko ina ba an fara ganin haske. Haka al'amarin ya kasance bayan kwanaki 5 cir jikin Rukayya alhamdulillah. Kuma malam safe da dare yake zuwa yi wa Rukayya tofi, haka zalika an mantar da ita ɗan ƙasa gabaki ɗaya. Sannan malam a zuwan da yake ya yi wa unguwar karatun kwakwaf don ganin ya biya bukatarsa ba tare da wani ya ji ko kuma ya gani ba. Haka dai lokaci ke tafiya, yau ta kasance Asabar, daidai da cikar kwanaki 17 da rasuwar kaka. Misalin ƙarfe 1 Hassana na tsaye a tsakiyar rana tana surfe. Ta haɗa zufa ta ko'ina. Rukayya na daga gefen inuwa kwance an mata matashi da filo, bata san inda duniya ta sa wa gaba ba. Sai ga Nasir ya shigo, motsin da Hassana ta ji shi yasa ta tsayawa cak, ta kai kallonta ga faɗan, "La, yanzu kake tafe, sanda zuwa." Kamar bai ji ta ba ya bada baya yana wani shan kamshi ya ce, "Wai shin aure kike yi ne ko kuwa jinya?" Cike da rashin fahimta ta ce, "Me kace?" Domin har ga Allah ba ta yi amanna da abin da kunnuwanta suka ji daga bakin mijin nata ba. Duk da kuwa ta san halin Nasir, idan ya tashi rashin mutuncinsa baya kallon komai sai ya yi a zauna lafiya. Cike da takama irin ta malam Bahaushe da baya girmama matarsa ya ce, "Hakika kin ji, amma zan ƙara nanata miki, aure kike yi ko jinya? Idan kuma jinya kike yi, ƙofa a buɗe take, zan datse igiyoyina da ke miki lilo." Ba Hassana ba ko Rukayya sai da ta zabura, kana da ɗan ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, kanka ɗaya kuwa? Ka kuwa san me kake furta min?" Takobi ya ƙara daga inda yake sannan ya ce, "Baki da dogon lokaci, zuwa yamma ki yi wa kanki hisabi, aure ko jinya." Cikin wani yanayi ta juya ta dubi Rukayya wadda tuni fuskar ta ta wanke da hawaye masu tururi. Ta jinjina kalmar "Na baki zuwa yamma ki yi wa kanki hisabi, aure ko jinya." Har zai fita daga gidan muryar ta na mugun rawa ta ce, "Nasir." Cak ya tsaya ba tare da juyowa ba ta ce, "Ba sai yamma ba, na zaɓi ‘yar uwata, kai abin da ya dace." Kansa tsaye ba tare da shayin komai ko duba 'ya'yan da ke tsakaninsu guda biyu ba ya ce, "Ni Nasir Abdulrahman na sake ki saki uku." Duk da ita ta zaɓi sakin bai hana bayyanuwar tashin hankali da zafafan hawaye ƙarar a fuskarta ba. Rukayya kuwa kau da fuska ta yi gefe, hawaye na zirara a tsintsiyar hannunta.
Gani take yi silarta ne aka saki ‘yar uwarta, sosai take nadamar rayuwarta a duniya, tunda ita haka Allah ya yi ta, duk wanda ya raɓe ta sai ya yi kuka da nasarar raɓarta, kasancewar san babu alkhairi tattare da ita. Hassana kuwa har Nasir ya bar gidan bata sani ba. Wani tashin hankali take ji da bata saba shiga irinsa ba tunda ta zo duniya. Zuciyarta dankar da mamaki take kallon ƙofar babu ko kyaftawa, domin bata taba zaton Nasir zai mata haka ba, saboda kaddarar da ba su suka zana wa kansu ba. Ba ta jin sautin komai sai kalmar "Ni Nasir na sake ki saki uku." Bata yi aune ba ta je ta ƙasa warwas, kafafuwanta sun kasa ɗaukar gangar jikinta. Kana har lokacin idanuwanta na duban ƙofar tsayin lokaci, sannan hawaye suka kwaranyo mata. Bakinta da zuciyarta suka gauraye da wani irin ɗaci, garan tana mata zafi kamar ta yi ihu take ji. Tare da a haka kafin ta kai kallonta ga Rukayya, wadda ta ne ta yi nisa gurin kuka har da majina. Kwalla ta share ta miƙe tsaye, da ƙyar ta isa gurin Rukayya ta riƙe hannuwanta gamgam da cewa, "Kar ki kuka akan sakina da Nasir ya yi min, ‘yar uwata." Kai ta girgiza alamar dole ta yi kuka. Ba tare da Hassana ta ce ufan ba, ta kai hannu ta share mata kwalla da cewa, "Kar ki ji komai a ranki, ‘yar uwata. Kar ki zargin silar ki ne hakan ya faru. Ki amanna wannan zanen nan al'amari ne daga Allah." Bakin ta buɗe tana so ta furta wani abu mai girma amma ta kasa. Cike da tawakkali Hassana ta haɗiye kukanta kamar ba ta jin raɗaɗin sakin, ta ce, "Don Allah ki daina kuka, kin ji kanwata? Allah kaɗai ne ba zan bari a kan ki bar Rukayya. Domin ba na cikin jinsin da ke ɗaukar miji su bar danginsu. Domin na yi imani duk lokacin da na rasa wani abu da yake so game da ni, zai yakice ni ya manta ko ni wace ce a gare shi. Amma ɗan uwanka duk tarka-tarka da matsin rayuwar da za a yi ba zai juya maka baya ba." Cak hawayen Rukayya suka tsaya, ta sake dakewa karo na biyu ta riƙe hannuwanta da cewa, "Rukayya, da yawan maza ba sa aure don Allah, suna yi ne don kyau, kuɗi ko asali. Daga kuma ka rasa abin da suka aura domin shi, za su barka ne su nemi wata. Don haka bana nadamar furucina, domin ko ke ce ni, na yi imani ba za ki zaɓi namiji ki bar ni ba." Zautaccen kuka ta ji ya ƙwace mata a zuciya, kwakwalwarta na ƙara kimanta zumunci tare da Allah wadai akan matan da ke bin soyayya su bar iyayensu da danginsu, domin yau ta shaida ta kuma gasgata babu kamar yan uwa. Su ne masoyanka na gaskiya, su ne za su soka ko kana da shi, su soka ko baka da shi, su ne za su yi murmushi idan ka yi murmushi, su yi kuka idan ka yi kuka, su ne kaɗai ke sadaukar da farin ciki domin kai, su ne kaɗai ke amsar shaidar kunci saboda kai. Tana wannan zance ta ji ina ma ta ga masu watsi da zumunci domin yi musu gargaɗi mai kaushi, ina ma za ta ga 'yan matan da ke bin soyayya su bar iyaye, domin yau ga ranar nunin kuskure ta bayyana baro-baro. Da wannan zafafan tunani shiru mai saka bawa kuka ya ratsa su. Kana kowannensu hawaye na masa layi, ba su yi aune ba sai kiran sallar la'asar suka ji. Zumbar Hassana ta miƙe ta ɗora alwala, kasancewar kaka ta musu horo mai tsanani da duk girman kunci ko farin ciki kar su yi sake ya shafi ibadarsu, musamman sallah da ita ce kan gaba a ranar hisabi. Idan ta gyaru to ka dace, saboda a yadda kaka ta lura matan wannan zamani na wasa da sallah, sai kaga abin da bai kai ya kawo ba sun fi bashi muhimmanci akan sallar da ita ce ke bambanta su da kafirai. Wasu ma saboda kasaita da shagaltar duniya da wanzajiyar lafiyar da suke ji, sai yamma suke jera sallolin nasu kamar suke riƙe da kokon ransu. Haka dai bayan ta idar da sallah ta zo ta ɗaura wa Rukayya alwala, ta saka mata hijabi tare da jingina ta akan filo tana duban gabas. Duk da Rukayya ba ta iya motsa gabanta, amma sun bi mazhabar wasu malamai da wasu hadisai da suka zo da cewa Allah baya duba zuwa ga surorin jikinku, yana duba ne zuwa ga zukatanku. Rukayya na sallah da zuciya, ita kuma tana gefe tana share kwalla, domin har yanzu bata daina jin kalmar Nasir na amo a kunnanta ba. Tana haka ta soma tuna makomar 'ya'yanta Aisha da Aminullah, duk da cewa sun fi zama gidan kakarsu, wato mahaifiyar Nasir. A fili ta ce, "Allah, kai ne zaka jibanci al'amarinsu, ba zan iya tare musu komai ba, domin ni kaina da ikonka nake numfashi." Da wannan alhinin dai dare ya soma gangarowa, suna kwance a hasken farin wata dukkaninsu bacci ya ƙaurace musu, sai tufka da warwara suke yi mai ciwo na al'amarin rayuwa, kasancewar duk mutanen kirki sun ɗauke kafa sun lula duniyar bacci. Sai ga malam ya shigo cikin sanda, bayan ya ƙare musu kallo ya yi murmushi sosai gami da wata irin miƙa. Da sauri Hassana ta juyo, da yake akwai duhun dare bata gane ko wane ne ba. Tsoron da ta ji ne ya sa ta toshe bakinta gami da rintse idanuwanta tare da mai da kwanciyar da ciki, domin koma menene ba ta son ganin sa ido buɗe. Ambatan Allah kuwa cak ya makale mata a makoshi.
Jira kawai take ta ji wace kaddara ce kuma ta zo yanzu da tsakiyar dare bayan bata gama warke ciwon ta rana ba. Tana wannan tunani ta ji ƙato ya mata rumfa a baya. Tamkar zautacciya haka ta hankaɗe shi yayi baya, suna haɗa ido ta yi baya baya tana toshe bakinta, so take ta ce malam ko ta yi ihu, amma gaba ɗaya ta kasa. Lokaci ɗaya cikin sauri kwakwalwarta ke rawaito mata malam da kimar sa'idan duniya da kuma cewar kaka, mutum ko magana yake sautin haƙƙun na fita, kar ka bashi amana, domin wata rana zai shayar da kai mamaki. Haka tana ja da baya baya yana binta. Kuma gashi ga dukkan alamu babu komai a jikinsa. Bata yawo ne ba ta ji ta a jikin yar uwarta tsabar tashin hankali. Ta ma manta da lalurar Rukayya, sai cakumarta take alamar ta yi mata rai ta agaje ta ta tsira da mutuncinta. Jin sautin dariyar namiji ya sa hanjin Rukayya kaɗawa, zufa ya tsatsafo mata duk da sanyin dare da yake kaɗawa. Bata yi aune ba sai ji ta yi an binciki Hassana daga jikinta. Kana murya a disashe ta soma jin sautin muryar Hassana na cewa, "Karka min haka mana don biyan wata buƙata taka ta duniya malam, don girman Allah karka min fyaɗe, alhali ni ba yarinya bace." Jin kalmar fyaɗe da hikimar Allah yasa idanuwar Rukayya buɗe watar ta ga malam na ƙoƙarin cin nasara akan addanta, ita ko duk ta wani dunkule jikinta sai bari yake. Kau da kai gefe ta yi da sauri sakamakon sabon kuncin da ya mamaye mata gangar jiki. Roƙo take da ƙarfin gaske a zuciyarta Allah ya bata ikon taimakon ‘yar uwarta. Bata yi aune ba sai ji ta yi jaririn da ke cikin cikin addanta ya cinyar kuka da ƙarfin gaske. Yayin da shi kuma malam cike da jin ƙarfi ya afka mata yana wani gurnani. Rukayya da sauri ta rintse ido tare da toshe kunne, domin wannan shine dare mafi girman baƙin dare a gare ta. Ta ji ina ma ita ce ya ketawa haddi ba addanta ba. Ya shafe kusan mintuna 12 yana ketawa Hassana haddi ba tare da tsoron komai ba. Har ya kammala abin da yake yi ya fita. Hassana bata samu arzikin kuka ba domin ta neme shi ta rasa. A hankali take jin sanyi na ratsa kokon kanta, sanyi da zazzaɓi mai ƙarfi na zagaye ilahirin gangar jikinta. Idanta ba sa ko budewa, ta lalubo zani ta yaba wa jikinta. Ta rasa tantance tsakanin fyaɗe da cin mutunci wanne aka yi mata, domin ta yi imani a shekarunta har da haihuwa biyu da cikin na uku ta wuce fyaɗe ga kowa. Ashe ƙarya ne, bata wuce ba. Haka take saka abubuwa masu ciwo. Kana tana ji jikinta na da zafi wanda tunda ta zo duniya ba taɓa ji ba. Hallau gaɓanta na rawar sanyi. Ƙasanta na bala'in zugi. Ta ja ciki zuwa inda Rukayya ke kwance tana kuka mai kunci. Hannunta ta lalubo da cewa, "Ki yi haƙuri, ki yi tawakkali da abubuwan da zaki gani na daɗi ko akasin haka. Ki daina yi wa ƙaddarar ki kuka, kasancewar ba magani ba ne, domin jikina ya bani a cikin mu ukun nan ke kaɗai ce zaki ga ƙarshen wannan ƙaddara. Rukayya, ina tausayinki, ina kuma yi miki soyayya fiye da yadda kike tsammani. Rukayya, na san ba kya iya magana, amma zuciyarki cike take da son sani idan na tafi gawa zan barki." Sai ta yi shiru, ta ciro zoben hannunta, ta lalubi yatsar Rukayya ta saka, tare da sakale hannunsu guri ɗaya. Kana ta ci gaba da cewa, "Allah da manzansa su ne na bar miki ‘yar uwata, ki kula da ‘ya'yanki Aisha da Aminullah, domin yanzu ke ce uwarsu kuma ke ce ubansu. Ba su da wanda ya fi." Bata ƙarasa ba harshen ta ya laune zuwa wani iri, san baka iya jin me take so ta ce, amma daga jin yanayin maganar ka san kalamai ne masu tsadar gaske. Rukayya na wani irin gunji sai ji ta yi hannun addanta ya bar nata hannun. Cak ta nemi kukanta ta rasa, da ƙarfi take jin kalamanta da hoton abin da malam ya yi na mata gezau. Duniya ga baki ɗaya ta ɗauke mata, kasancewar bala'i ya kai bala'i a zuciyarta. Kana har ga Allah ba ta yi imani addanta ta bar duniya ba. Ta san Allah ba zai mata haka ba a wannan karan, kasancewar tsakaninta da shi ba ta yi masa wani sabo mai girma ba da zai riƙa jarabtar ta babu dare babu rana. Wata irin tsawa zuciyarta ta daka mata da cewa, "Kin manta Allah yana jarabtar bayan Allah ba masu laifi ba? Kin manta saboda kaskancin duniya ya bawa kafirai ciki har da masu kiran kansu matsayin alloli? Kul da kushe ni'imar Ubangiji domin ya miki komai tunda kika zo a matsayin musulma, ki tawakkali da nema wa ahalinki gafara shine ya rage miki, ba butulci ba. Idan kuwa kika dage da tuhumar Ubangijinki, zaki taɓe duniya kuma ki yi asara a lahira." Wani irin uban ihu wani ɓangare na zuciyarta ya kurma, ganin ɗaya ɓangaren na neman tabbatar da mutuwar rayuwarta gaba ɗaya, kasancewar Hassana ta fi ƙarfin ‘yar uwa a gare ta, ga imaninta na neman subuce mata saboda kunci. Daga nan ita ma numfashinta ya tsaya cak. Iskar Ubangiji da duhun dare kaɗai ke shawagi a tsakaninsu. Gefen malam tun saukarsa jikin Hassana baya jin komai sai ihun jaririn cikinta. Tafe yake zuciyarsa na wani irin bugawa har ya isa gida. Rigarsa ya cire yana zagayawa yana limshe ido.
Kasancewar kunnuwansa sun ƙi daina jiyo kukan jaririn. Da ya ga abin na neman fin ƙarfinsa, da sauri ya fito ya ɗauki mota tare da kama hanya ɗoɗar, zuciyarsa cike da tsoro. Ya doshi hanyar gidan ‘yarsa Sa'adatu, domin ya yi wa mata da yawa fyaɗe da yara ƙanana waɗanda ke zuwa karɓar maganin neman miji, amma bai ga wannan lukutar masifa ba sai a wannan baƙin daren da ya keta mutuncin matalauciya. Haka yake tafe yana saƙe-saƙen zuci, kwatsam sai ga tashin ledoji baƙiƙirin a tsakiyar titi suna rangaɗa guda. Cikin wani yanayi ya taka birki yana haɗiyar yawu yana wani buɗe ido mai fassara dara ta ci gida, wai shi aljanu za su ba wa tsoro. Bai gama saitawa ba sai ganin wata mata yayi a gefen mai zaman banza, ita da Hassana tamkar an tsaga kara, idanuwanta jajir kamar jini, fuska a murtuke babu alamar rahama. Ta kare masa kallo sosai tare da jan wani masifaffen tsaki, bat ta ɓace masa da dariya. Wayyo Allah ni, wayyo, abin da malam ya furta kenan tare da ficewa daga motar, ya arta da gudu kamar zai tashi sama. Ko da isa ƙofar gidan ɗan ƙasa kamar zuciyarsa za ta faɗo, ko magana baya iya yi, sosai yake buga ƙofa kamar wanda mutuwa ta biyo. A firgice mai gadi ya tashi cikin turancin mutanen Lagos ya ce, "Waye a nan?" A matuƙar firgice yake faɗin, "Ni ne, ni ne malam, buɗe ga ta nan, wayyo Allah." Fitila ya hasko mai tsini ta ƙaramar ƙofar, ganin malam ya sa shi buɗewa da sauri. Yana shigowa Sa'adatu da ɗan ƙasa na gangarowa don ganin me ke faruwa a gidansu. Cak suka tsaya, malam na faɗar, "Za ta kashe ni Sa'adatu, za ta kashe ni, wayyo Allah, gata nan, gata nan dan Allah." Tsayin lokaci sannan aka samu malam ya nutsu, suka shiga cikin falo yana raba idanuwa, ɗan ƙasa na durƙushe a gabansa yana faman yi masa sannu. Kana cike da ƙasaita Sa'adatu ta ce, "Wai wace ce ke bibiyar ka haka gwarzona, wace la'ananniya ce, mutum ko aljana?" Sai da ya haɗiye yawu ya labarta mata komai. Ta ja tsaki da cewa, "Yanzu wata jinsin bil'adama ce kake wa gudu har da haki malam, to lallai yau ko gobe za su shiga kabari, alhali akwai rayuka tare da su. Za a neme su a rasa, domin ni Sa'adatu duk wanda ya sa zuciya ta damuwa ta minti ɗaya rak, to na rantse ni kuma sai na saka shi kunci na shekara guda babu sassauci." Tana gama faɗar haka ta dubi ɗan ƙasa ta ce, "Alhaji, ka tashi yanzu nan ka kai malam gida, ba na son wani mahaluki ya ga ka ajiye shi. Sannan kuma ya gaya maka inda motarsa take a ji a ɗauko." Zumbur ya miƙe da cewa, "To hajiya, mu je malam." Suna fita ta bushe da dariya tare da shiga wani korido. Ta kira waya murya ƙasa-ƙasa sosai take magana da cewa a haƙa rami mai zurfi abin ne Hassana da Rukayya. Ba ta so a yanka su, kuma haka ba ta so a dake su, domin zunubin da suka aikata ya yi muni, don haka ba za a ba su mutuwa mai sauƙi ba. Dariya aka yi daga ɗaya ɓangaren, da murya mai kaushi aka ce, 500,000 ne farashinmu, idan kin amince kafin a kira sallar asuba sun ɗauki sa'o'i a binne. Dariya ta kyalkyale da cewa, "Na ƙara muku 500,000. Abu ɗaya nake buƙata, iko na ya tabbata a gare su, sannan lokacin da suke magiya suna roƙo ku bar su da ransu, ku tuna musu sunana Hajiya Sa'adatu ɗan ƙasa. Dariya ya sake sheƙewa sannan ya kashe layin. Kana duk abin da Hajiya ke faɗi a kunnen Baba Hadiza. Hajiya na wayar sau uku tana zagayawa banɗaki tana fitowa saboda firgici. Kalmar abin ne Rukayya da Hassana da ransu na dawo mata, ji take yi kamar ta ce wayyo Allah. Tana haka sai ga Hajiya Sa'adatin ta koma falo, ita kuma kamar barauniya ta fito tana waige-waige, gani take ita ma idan Hajiya Sa'adatin ta ganta kashe ta za a yi. Tsayawa ta yi tana dube-dube, da ta samu fitowa can dabara ta faɗo mata. Ta saita nutsuwarta da zafin nama ta isa gurin mai gadi ta ce ya buɗe mata, Hajiya Sa'adatu ce ta aike ta. Tsare ta yayi da ido ya ce, "Ƙarfe 4 fa Hajiya." "Na sani, kawai ka buɗe min." Babu musu ya ce to. Yana buɗewa ta fara wani irin sauri kamar kafafunta za su cire, babu kowa sai duhun dare. Haka ta bar ɗan ƙasar tare da jinjina maganar Malam Bahaushe da ya ce duk mugun da ya amsa sunan mugu baya fito maka da ainihin siffarsa. Kimanin ƙarfe 4:23 daidai ta isa gidan kaka. Da sauri ta rantsa ido lokacin da ta yi tozali da Hassana. Rukayya kuma na sume. Cike da tsoro ta je ta ɗora kunne a ƙirjin Hassana na daƙiƙu, ta ji zuciyarta ba ta aiki alamar ta bar duniya. Ta ɗora a na Rukayya ta ji yana bugawa kaɗan-kaɗan. Tashin da za ta yi kuma ta ji wasu murɗa-murɗan maza na durowa a mota suna magana mai cike da rashin imani. Kan ta saita ta ji ogansu ya ce, "Mintuna 30 na baku da haƙa rami da kuma binnewa. Idan kuna da buƙatar su ku shiga ku more." Nan da nan Baba Hadiza ta ji cikinta ya hautsina tare da zirarowar fitsari lokaci ɗaya, kana bata san lokacin da ta toshe baki tana rawar tsoro ba.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.